بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 28 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da nawa muke? 9 ga watan biyu, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu cikin الشمائل المحمدية والخصائص المصطفوية نا أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الإمام الترمذي, littafin da muka saba karanta bayani akan sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, halayensa da kamanninsa da ɗabi'unsa da mu'amalansa. Idan ba mu manta ba, muna babu ma ja'a fi ibadati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, babin da yake mana bayani akan yadda manzan Allah yake yin ibada da yadda manzan Allah yake dagewa cikin dare yana bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Mun tsaya a hadisi na 260, wanda mun karanta hadisin muka ce za mu maimaita shi mu fassara insha Allah. حدثنا محمد بن المثنى، حدثنا محمد بن جعفر، حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة رجل من الأنصار الرجل من أبي عبس عن حذيفة بن اليمان أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم من الليل. قال: فلما دخل في الصلاة قال: الله أكبر ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة. قال: ثم قرأ البقرة، ثم ركع ركوعه نحو من قيامه، وكان يقول: سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. ثم رفع رأسه فكان قيامه نحو من ركوعه، وكان يقول: لربي الحمد، لربي الحمد. ثم سجد فكان سجوده نحو من قيامه، وكان يقول: سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. ثم رفع رأسه فكان ما بين السجدتين نحو من السجود، وكان يقول: رب اغفر لي، رب اغفر لي، حتى قرأ البقرة وآل عمران والنساء والمائدة أو الأنعام. شعبة الذي شك في المائدة والأنعام. Wannan hadisi ya ce mana Muhammad ibn Musanna ya ba mu labari daga Muhammad ibn Ja'far, ya ba mu labari daga Shu'ba, daga Amru ibn Murra, daga Abu Hamza. Shi Abu Hamza ɗin rajulun min al-ansar, wani mutum ne daga cikin mutanen Madina, daga kabilan Abs, daga Huzaifa ibn al-Yaman, annahu salla ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min al-laili, da daddare. Kala ya ce, falamma dakhala fi salati, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin sallah, kala sai ya ce: Allahu akbar zul malakuti wal jabaruti wal kibriyai wal azama. Girma na Allah ne, shine ma'abocin malakutu, shine ma'abocin jabarutu, shine ma'abocin kibriya'i da azma. Idan an ce al malakut a mustalah na sufaye shine sama, ko ko al malakut a mustalah ma gaba ɗaya shine sama. Wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati. In an ce malakut shine alamul ulwi, duniya sama. Aljabarut wal kibriya'i wal azama, ma'ana tsarki ya tabbata ga Allah, shine ma'abocin malakut, wato mulkin mallaka nasa ne, shine ma'abocin jabarut, duk wani abu mai ƙarfi to Allah ya fi ƙarfinsa, kuma shine ma'abocin kibriya'i, duk wani abu mai girman kai da kasaita da isa to Allah ya fi ƙarfinsa, kuma shine ma'abocin azma, shine wanda ba wani girman da yake sama da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka kalli halittu gaba ɗayansu, ka ga girmansu, ga faɗinsu, to sai ka ce Allahn da ya halicci halittun shi kuma yaya yake? To girman Allah ba girma ne irin na hudud ba, ba girma ne irin na iyaka ba, ba girma ne irin na tahayizi ba. Girma ne da ya buwayi tunanin kowa, ya buwayi hankalin kowa. Sannan kuma rahaman Allah ba abu ne da yake da iyaka ko yake da geji ba. Tun ran da Allah ya halicci sammai da kasai ya rubuta cewa rahama na ta rigayi fishina. Shine aka ce Annabi Suleiman alaihi salam wani lokaci sai ya ce: Allah, ina son cikin arziki da mulkin da ka bani wanda baka ba mu wani irin wannan mulkin ba, Allah, ina son Ka bani dama na ciyar da halittunka na shekara guda. Ma'ana gaba ɗaya halittunka ka banni da dabbobi da tsuntsaye da mutane da aljanu, halittunka na farfajiyar duniya duka ka banni da su na shekara guda, ka ɗaura min nauyin ciyar da su. Allah sai ce Annabi Sulaimanu ba za ka iya ba. Sai ce ya Allah, ni ina son na gode maka ne, Allah ka bani dama to ko da na wata ɗaya ne in ciyar da halittunka gaba ɗaya wanda suke farfajiyar duniya. Allah ya ce ba za ka iya ba. Sai ya ce to Allah, ni godiya nake so na maka, Allah ka bani dama na ciyar da su na sati ɗaya kaɗai, in ciyar da halittunka na sati ɗaya. Allah ya ce ya Sulaimanu ba za ka iya ba. Sai Annabi Sulaiman ya ce to ya Allah, ni burina ka banni na ciyar da halittunka na yini ɗaya, yini ɗaya tak. Allah sai ya jarrabe shi ya ce to shikenan ka ciyar da su. Aka tara arziki, sabila da shi ne ya mallaki duniya, ya mallaki duniya ga baki ɗaya Annabi Sulaiman. Aka tara arziki gaba ɗaya, ana tsara yadda za a ciyar da halittu, ana dafa-dafe, ana tsare-tsare da sauransu. Duka abin da ya haɗa ɗin gaba ɗaya wanda wai zai ciyar da halittu na yini ɗaya ɗin, da aka yi breakfast ɗinsa ma kifi guda ɗaya, kifin ya ci bai koshi ba. Aka ce yau dai ciyarwanka yana wuyan Annabi Sulaiman ne. Gaba ɗaya abin da Annabi Sulaiman ya tattara ɗin zai ciyar da halittun, to kifi ɗaya ne ya ci, bai ci ɗaya cikin kashi 10 na abin da yake ci a rana wanda Allah yake azurta shi ba. Sai Annabi Sulaiman ya ga gajiyawansa. Daga baya sai ya dawo ya yi tasbihi ma Allah, ya nemi gafaran Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Kowane halitta arzikinsa yana gurin Allah. Allah ya tsara cinsa, ya tsara shansa, kuma babu abin da ya gajiyar da Allah ta'ala. Kuma duk abin da Allah zai bayar na arziki ba zai rage arzikin Allah ta'ala da komai ba. Arzikin Allah baya karewa. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. To Allah shine annabi yana tasbihi yana kirari ma Allah, ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji zul malakuti wal jabaruti wal kibriya wal azama. Summa qala, sai Shehu Zaifatu ibn al-Yamani ya ce sai manzon Allah ya karanta suratul Baqara a ruku a tsayuwansa, ma'ana suratul Baqara gaba ɗaya aya 285. Summa raka'a, sai yayi ruku'u nahwan min qiyamihi, zangon da ya ɗauka a ruku'in, zangon da ya ɗauka cikin tsayuwa, ma'ana daɗe wanda ya yi a ruku'u daidai yake da daɗe wanda ya yi a tsayuwa. Wa kana yaqulu, a cikin ruku'u yana ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma. Summa rafa'a ra'sahu, sannan ya ɗaga kansa. Fa kana qiyamuhu nahwa min ruku'ihi, a nan ma tsayuwansa daidai yake da zangon ruku'unsa. Wa kana yaqulu, yana cewa li rabbiyal hamdu, li rabbiyal hamdu, godiya na Allah ne, godiya na Allah ne. Summa sajada, sannan annabi yayi sujuda. Fa kana sujuduhu nahwan min qiyamihi, sujadan ma tsawon sujadan daidai yake da tsayuwan da yayi. Wa kana yaqulu, yana cewa a cikin sujudan subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki, tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki. Summa rafa'a ra'sahu, sannan ya daga kansa. Fa kana ma baina sajadataini nahwan min as-sujudi, a tsakanin sujudan nan guda biyu annabi ya yi daɗe wanda ya yi gwargwadon abin da ya daɗe cikin sujuda. Wa kana yaqulu, yana ce rabbi gifirli, rabbi gifirli, hatta qara al-baqara, ta sai da annabi ya karanta Baqara, wa Ali Imran ya karanta Alu Imran, wa Nisa ya karanta suratul Nisa'i, wal Ma'ida ya karanta suratul Ma'ida, aw al An'am ko ya karanta suratul An'am. Shu'batun allazi shakka fil Ma'ida wal An'am, Shu'ba shine yayi shakka cikin Ma'ida ko al An'am. To kaga a wannan hadisi za mu ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsawaita ibada, kuma yana tsawaita ruku'u, yana tsawaita sujuda, amma ba a cikin sallan farilla ba, a cikin sallan nafila. Domin ba daidai ba ne ka zo za ka sallaci mutane sallan farilla ka kama yin karatu babu kakkautawa. Annabi ya hana.
Haka ya faɗa ma Huzaifatu ibn al-Yaman, ya ce a turidu an takuna fattanan, kana son ka zamo fitinanne ne, kana son ka zamo gagararre ne ya kai Huzaifa? Saboda ya je yana yi wa mutane sallah, ya ɗauki doguwan sura yana karantawa har sai da suka koka wa manzan Allah. Annabi ya ce ɗayanku idan dai jagoranci mutane sallah to ya taƙaita, sabila da a cikin mutanen akwai mabukaci, a cikinsu da akwai tsoho, a cikinsu akwai mai rauni, a cikinsu akwai mabukaci wanda yana fama da lalura. Don haka mutum ya yi tsaka-tsaki. Shi yasa za mu samu malamanmu sun faɗa mana a yanda ake tsakaitawa da yanda ake tsawaitawa da kuma yanda ake takaitawa. Kaga a sallan magariba dai takaitawa ake yi, takaitattun surori ake yi. A sallan isha'i ana tsawaitawa ko kuwa ana tsakaitawa, ma'ana ana yi tsaka-tsaki. A sallan asubahi ana tsawaitawa, a sallan azahar ana wato tsawaitawa, a sallan la'asar ma ana takaitawa. To amma idan kai ɗaya za ka yi sallan nafila, ka yi karanta duk yadda ka ga dama. In ka ga dama ka sauke Qur'ani ga baki ɗaya, kai ka fi kowa sanin matsalanka. Ai ba za ka ci gaba da yi ka san kana da laluran shiga bayan gida ba, dole da ka kakkauta ka yi abin da ka san gwargwadon ka ne. Sabiya da to a bayanka da akwai wanda suke bin ka sallah daban-daban, kowa da yanayin da yake ciki, sai ka takaita. Ba irin yadda mutanenmu yanzu suka zamanto wato wajen sallah idan ka lura ka ga da akwai masu ɗan maiko-maiko a bayanka, to nan ne da ka gyara kafaɗanka, ka gyara murya, ka shimfiɗo suratul baƙara, ka miƙe kawai ka yi ta rera murya, kana jiyar da kanka daɗi, kana neman yardan kanka ba yardan Allah ba. Wannan duka babu kyau, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce in za ka yi sallah ka takaita, sabila da a cikin waɗanda da ka jagorance su akwai mai buƙata, akwai mara lafiya, akwai tsoho da sauransu. Na'am. Sannan za mu fahimci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ibadansa ba ibada ne irin na sauran mutane ba. Akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai tafi masallaci, sai Abu Jahal ya tare shi, ya ce wa annabi, in ka je kai irin sujadan nan da kake yi sai na taka kanka. Ya faɗa wa manzan Allah da gatsali da izgili, in ka je wannan sujadan naka to zan murƙushe ka, sai na zo na taka kanka. Annabi bai saurare shi ba, annabi ya ci gaba da tafiya. Sai Abu Jahal ya ci gaba da kiran mutane, ya ce to ku zo ku ga walakancin da zan yi mawa ne wai wa manzan Allah, ku zo ku gani. Ya tara mutane, annabi bai kula shi ba. Annabi ya je masallaci, ya kabbara sallah, ya yi ruku'u, ya yi sujuda. Abu Jahal dama ya tara mutane ya ce sai su zo su ga yadda zai taka kan annabi, ya kwankwatsa kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo zai yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama rashin ladabi, sai kawai aka ga ya juyo a gaggauce yana gudu cikin tashin hankali. Sai a'a, me ya faru? Ya ce ba ku ga abin da na gani ba ne. Wallahi inda kun ga abin da na gani, ko wallata zai ce tunda arne ne shi, inda kun ga abin da na gani to da mutuwa za ku yi. Na ga tsakani na da shi an buɗe wani kwazazzabo ne na wuta wanda yake ci. Na ga raƙumi amale ya tunƙaro ni zai ɗauke ni. Ya ce inda kun ga abin da na gani da mutuwa za ku yi saboda tsoro. To shine Allah Ubangiji yake ce a ra'aitar lazi yanha abdan iza sallah. Kaga wanda yake hana bawan nan da ya zo zai yi sallah. A ra'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa. Yana kan shiriya ne ko yana umarni ne da tsoron Allah? Har Allah yake ce kalla la in lam yantahi la nasfa an bin nasiya. To kuwa ya je yayi abin da zai yi wa manzon Allah, mu kuma za mu kama zankonsa. Nasiyatin kazibatin khati'a, maƙaryaciyar zanko mai kuskure, mai sabon Allah, mai laifi. Falyada unadiya, ya kira jama'ansa kamar yadda ya kira su, ya ce su zo su ga wulakancin da zai yi wa manzon Allah. Sanadu zabaniya, mun kuma za mu kira mala'iku masu fishi, zabaniyawa. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, kar ka saurare shi ya Rasulullah, ka yi sujada ka kusanci Allah, ka ƙyale shi.
Shine Busiri ya ce wa kafahul mustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u. Allah ya isar ma annabi daga masu masa izgili. Sau da yawa annabi yakan ji bakin ciki in ya ga ana masa izgili. Kullu amrin naban nabiyina fa shiddatu fihi mahmudatun wa rakha'u. Duk wani musiban da ya taba annabawa, to kar ka zaci kaskanci ne, su girman musiba a gurinsu shine girman matsayinsa a gurin Allah. Law yamassu nudara hunun minan nari lamaktira lin nudari sila'u. Da zinare idan an saka shi a wuta wulakanci ne, tozarta shi ake yi, ƙona shi ake yi, to da in za a kera zinare ba za a saka shi a wuta ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo mai ibada, ibada khariqa. Ya zamanto yana yin sallah, ya tsawaita tsayuwa, ya yi ruku'u, ya tsawaita ruku'u, ya taso, ya tsawaita tsayuwa, ya sujada, ya tsawaita sujuda, ya taso tsakanin sujada da sujada, ya tsawaita zama, yana tasbihi ma Allah, yana roƙon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qara'a ayataini fil lailati kafatahu. Wanda ya karanta aya guda biyu a cikin dare, to wannan ayoyin guda biyu sun ishe shi gaba ɗaya. Sun ishe shi me? Sun ishe shi ƙiyamun laili na daren gaba ɗaya. Waɗannan ayoyin su ne wanda suke cikin suratul Baqara. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, har zuwa ƙarshe. Annabi ya ce wanda ya karanta waɗannan ayoyi guda biyun kafatahu, sun isar masa duk abin da yake nema, to wannan ayan sun isar masa, za su cimma masa. In ya karanta wannan ayan kamar ya yi ƙiyamun laili ne tun daga farkon dare har ƙarshen dare. In ya karanta wannan ayoyin ya ishe shi ya kare shi daga sharrin masharranta, hasadan mahasada, maitan mayu, makircin makirai, kitimurmuran azzalumai, duka waɗannan ayan amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun sun isar wa mutum. Man qara'a ayatayn fil lailati kafatahu, wanda ya karanta aya guda biyu cikin dare, waɗannan ayoyin sun ishe shi. Wannan duk suna cikin alhadiyu almuhammadi, wato shiriya irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Na'am. Qala Abu Isa wa Abu Hamza. Wa Abu Hamza ismuhu Talha bin Zaid, wa Abu Jamra ad-Dubai ismuhu Nasru ibn Imran. Abu Isa ya ce Abu Hamza da yake cikin wannan ruwayan sunansa Talhatu ibn Zaidin, shi kuma Abu Jamra ad-Dubai sunansa Nasru ibn Imran. Na'am. حدثنا أبو بكر محمد بن نافع البصري حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث عن إسماعيل بن مسلم العبدي عن أبي المتوكل عن عائشة قالت قام رسول الله بآية من القرآن ليلة. أبو بكر محمد ابن نافع البصري يا بام لاباري، عبد الصمد ابن عبد الوارث يا بام لاباري، دقى إسماعيل ابن مسلم العبدي، دقى أبو المتوكل، دقى عائشة رضي الله عنها. Aisha radiyallahu anha matan manzan Allah ta ce, kun san sai tuna Aisha wato ita ce kan ɗaki a gidan manzan Allah. Annabi yakan hau mimbari ya ce, ya Allah, ya Ubangiji, na gode maka da ka azurta ni da san Aisha, saboda matsayinta da martabanta a gun manzan Allah. Amma bari ku ji wani abun mamaki. Akwai lokacin da sai da tuna Aisha sun keɓance da manzan Allah, sai ta ce, annabi, ina son ka yi mun wani addu'a na musamman, ka keɓance ni da wannan addu'a. Annabi sai ya ɗaga hannu sai ya ce, Allahumma gfir li Aisha ma taqaddama min zambiha wa ma ta'akhkhar, wa gfir li Aisha ma a'lanat wa ma asarrat. Allah ka gafarta ma Aisha zunubinta wanda ya gabata da wanda zai zo a gaba. Allah ka gafarta ma Aisha abin da ta yi a ɓoye da abin da ta yi a fili. Sai da tuna Aisha murna, tsaban murna har kanta yana faɗuwa a kirjinta saboda dariya da farin ciki. Sai annabi ya ce, a yasurruki du'a'i, addu'an da na miki ya faranta miki rai? Ta ce, wallahi ya Rasulallah. Sai annabi ya ce, wallahi innahu la du'a'i li ummati fi kulli salah. Ce wallahi wannan addu'an duk sallan da na yi na duniya sai na yi ma al'umma na gaba ɗayansu.
Kun ji yadda annabi yake son mu fa. Wallahi duk sallan da na yi na duniya sai na yi ma al'umma na wannan addu'a duk lokacin da na yi sujada. Ita sai da tuna Aisha tana ganin wani abu ne an keɓance ta da shi, annabi ya ce wallahi duk sallan duniya sai na yi ma al'umma na. Saboda haka idan ka ce za ka tuna manzan Allah, ka tuna yadda annabi yake kula da al'ummansa, yake son al'ummansa, sai ka ga to me da ka yi wa manzan Allah ne ka? Babu abin da za ka yi wa manzan Allah. Saboda idan kana tunanin alherin da mahaifanka suka zo maka da shi na duniya ma kakan ruɗe, su suka maka kaza, suka maka kaza. Allah ya ce ka kyautata musu, in baka kyautata musu ba babu ruwansa da kai. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Amma idan ka gwama yanda iyayenka suke son ka da yanda manzon Allah yake son ka, tazaran da yake tsakanin nan tazaran tsakanin sama da ƙasa ne. Sabila da ranar kiyama uwanka da ta gudu ta barka. Hum bisukara yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawma idhin sha'anun yughnihi. Mutum guduwa zai yi, amma annabi ba zai gudu ya bar mu ba. Lokacin da uwa take gudu ta bar jinjiri, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ana laha, ana laha, wa qad kafaha kullaha a aba'aha wa kallaha bi qawlihi ana laha inda shidadil wajl. Annabi ya isar mahalittu lokacin da kowa yake ce nafsi nafsi, shi kuma annabi yana ce ku zo gurina, ku zo gurina, ni zan tare muku faɗan, ni zan iya, ni zan iya. Haka ba za mu iya biyan manzon Allah ba, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara masa salati, ya ƙara masa taslimi, ya ƙara masa aminci sallallahu alaihi wasallam. Sai dai tuna Aisha radiyallahu anha ta ce qama rasulullahi bi ayatin min alqur'ani laylatan. Annabi ya yi ƙiyamun laili tsawon dare guda da ayan alƙur'ani ƙwaya ɗaya yana maimaita wannan aya. Ayan ƙur'ani guda ɗaya kawai ita yake maimaitawa dare guda. To kun ga a nan yana nuna cewa at-tadbir fi ayatillah su ne ake buƙata cikin karatun alƙur'ani mutum ya samu. Idan ka karanta aya kana tunanin ayan, kana tunanin abin da ayan take kunshe da shi na ma'anoni, kana tunanin abin da ayan take kunshe da shi na ayoyi. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Bara su tadabburin alqur'ani ba. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min 'indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Suna tunani mana a ayoyin alqur'ani. In suna tunanin ayoyin alqur'ani da su gane Allah Allah ne, Allah ya buwaya, Allah girmansa ya kai girma. Domin akwai waɗanda da dama sun kai ƙwaloluwa wajen ilimi, amma ayan ƙur'ani ɗaya shine yake mayar da su musulmai su yi musulunci, su shiga musulunci. Kun san gaba ɗaya electric power na lantarki gaba ɗaya a ayan ƙur'ani ƙwaya ɗaya aka samu wannan technology ɗin. Ayan ƙur'ani ne guda ɗaya aka fassara aka samu Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri. A ƙarƙashin wannan ayan ne fa aka samu electric power. Wannan koyin da muke gani na lantarki da yanda yake karɓo fawa da yanda yake ba da fawa, Allah sai da ya faɗa yuqadu ko tuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatu wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. Allah shine hasken sama da ƙasa. Duk hasken nan da kuke gani hasken Allah. Mu ne dai muke ganin kamar hasken wani abu ne mai shin gashin kansa, amma hasken Allah ne. Alkaunu kulluhu zulmatun wa inna ma anarahu zuhurul haqqi fihi wa man ra'a alkauna wa lam yashhadhu qablahu aw ba'dahu faqad a'awazahu wujudul anwar wa hujiba anhu shumusul ma'arif bi suhbil athar. Gaba ɗaya halittu duhu ne, Allah shi ya haska halittun gaba ɗaya. Rana ma duhu ne, Allah ne hasken rana. Wata ma duhu ne, Allah ne hasken watan. Taurari ma duhu ne, Allah ne hasken taurarin. Waɗannan ƙoyayen ma gaba ɗayansu duhu ne, Allah ne haskensu. Na'am. To a wannan ayan aka samu wannan fawa ɗin, aka rubuta shi a rubuce, aka yi ta karantawa, da kuma aka zo Thomas Edison, wani ɗan America, shi kuma ya samu baiwan fitar da ɗakan da yin amfani da shi wajen mutane a ga hasken a zahiri. Amma tuni yana da wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ayoyin da ya zo da shi, a wannan ayan yana rubuce yadda ake fitar da ɗaka na alkahraba'iyya. To a tadbir ake nema a cikin Alkur'ani, tadbirul ayat. Afala yatadabbaruna alquran. Abinda Allah yake buƙata shine tunani. Tunanin da zaka zauna ka yi na sa'a ɗaya idan tunani ne a cikin Allah ta'ala, ƙila ya fi ibadan jahili da dai shekara ɗaya yana yin bautan Allah. Sabila da tunaninka zai na hadarto maka da ajaibu malakuti samawati wal ardi. Kuma Allah ne ya ce ka yi tunanin. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at. Ba za su kalli raƙumi ba yanda aka halicci raƙumi, ba za su kalli duwatsu yanda aka kakkafa su ba. Wa ilal ardi kaifa sutihat, ba za su kalli duwatsu yanda aka ƙasa, yanda aka shimfiɗa ƙasa ba. Allah Ubangiji yana ce sanurihim ayatina fil afaki wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu nuna musu ayoyinmu a sararin sama da farfajiyan ƙasa har sai sun gane Allah shine alhaq. Kai Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ai kanku da kanku ma in kun dubi kanku za ku gane da akwai Allah. Ku kalli kanku kawai zai ba ku amsan da akwai Allah. To ana son mutum yana tadbiri cikin ayoyin Allah ta'ala. Duk wanda Alkur'ani bai zama masa wa'azi ba, to babu abin da zai iya zama masa wa'azi duk duniya. Ba wani abin da zai zama masa wa'azi Alkur'ani, saboda abubuwan da yake ciki na labarin wanda suka shuɗe, da labarin abin da zai faru har zuwa alkiyama, da labarin rayuwa, da wasu abubuwan ma da sai yanzu ake gano su, sai yanzu ma ake gano su. Duk wani abin da bature zai yi na technology da abin da bature zai yi na ƙasaita cikin yawo a farfajiyan sama da kumba a hola da suke yawo a ciki da taurarin da suke kakkafawa, duka fa Allah sai da ya faɗa. Was-sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidu wa mash'ud wa mashhud. Qutila ashabul ukhdud annaru zatul waqud izhum alaiha qu'ud. Allah ya ce ba za su duba sama as-sama'u zatul buruj ba, was sama'i wat tariq wa ma adraka ma tariq an-najmu as-saqib in kullu nafsin lama alaiha Hafiz. Falyanzur al-insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat tara'ib. Nan da aka ce ya khuruju min bayni sulbi wat tara'ib, ka duba manzon Allah yana ba da labarin ruwan da aka halicci maniyin, wato maniyin da aka halicci mutum da shi maniyi biyu ne. Akwai maniyin namiji da akwai maniyin mace. Maniyin namiji yana fitowa tsakanin gadon bayansa ne, ita kuma maniyin mace yana fitowa ne tsakanin haƙarƙarinta. Manzon Allah yake ba da wannan labarin, amma gashi a yanzu turawa suke fito da shi cikin iliminsu na da suke riska. Maniyin namiji ga daga yadda yake fitowa, ga daga yadda maniyin mace yake fitowa, ga yadda maniyin namiji yake tasiri cikin halittar mutum, ga yadda maniyin mace yake tasiri, ga dalilin da ga ta yadda za a yi a samu ɗa namiji, ga ta yadda za a yi a samu ya mace, ga dalilin da yake sa ɗa yana kama da uwa ko ɗa yana kama da uba, ga kaza ga kaza. Wanda duk manzon Allah idan muka je muka duba hadisin Abdullahi ibn Salam da taron Yahudawa da suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mun zo ne muna son ka mana bayanin daga yaya ruwan namiji yake, ruwan mace daga yaya yake, sannan ka mana bayanin ya ake samun ɗa namiji, ya ake samun ya mace. Kuma manzon Allah ya ba da labari ya ce gashi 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 bi tafsir. Wasu suka yi imani, wasu kuma suka ƙi su yi imani. Ma farrakna fil kitabi min shay, babu abin da babu a cikin Alqur'ani, komai akwai a cikin Alqur'ani, sai dai idan ilimin ka bai zo gurin ba, sai dai idan baka sani ba. Babu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba a cikin Alqur'ani. To manzon Allah yakan yi qiyamul laili da aya guda ɗaya. Haddasana Mahmud ibn Ghailan, haddasana Sulaiman ibn Harbi, haddasana Shu'ba an al-A'mash an Abi Wa'il an Abdullah ibn Mas'ud qala sallaitu laylatan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falam yazal qa'iman hatta hamamtu bi amri su'in. Qila wa ma hamamta bihi? Qala hamamtu an aquda wa ada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mahmud ibn Ghailan ya ba mu labari daga Sulaiman ibn Harb. Shu'ba ya ba mu labari daga Al-A'mash, daga Abu Wa'il, daga Abdullahi ibn Mas'ud qala ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi, na yi sallah tare da manzon Allah. Falam yazal qa'iman, annabi bai gushe ba yana tsaye yana ta karatu, Hatta hamamtu bi amri su'in, sai da na yi niyan yin mummunan wani abu. Kila sai aka ce wa ma hamamta bihi, menene mummunan abin da kai niyan yin? Kala ya ce hamamtu an aquda wa ada annabi, na yi niyan na zauna na bar manzan Allah saboda na gaji. An tsaya, an tsaya, an tsaya, an tsaya har na gaji, har sai da na yi tunanin ko na zauna ne. To ba wanda zai iya abin da manzan Allah yake yi. Waye zai iya abin da manzan Allah yake yi? Babu wanda zai iya abin da manzan Allah yake yi. Shi yasa manzan Allah yake son ya sassauta ma wannan al'umma. Zaka ga ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis siwaki inda kulli salatin. Ba dan kan na tsananta ma al'umma na ba sai na ce duk sallah sai an yi aswaki, amma bai san a tsananta ne. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. A kaji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya yi sallan tarawihi tare da sahabbansa, washi gari sun fito suna jira annabi ya ki fitowa. Suka ce annabi mun yi ta jiranka. Annabi ya ce ban san na fito a fardanta muku saboda kar ku gagarai, saboda dukka yana neman sauƙi ma al'umman nan. To haka za mu ga abu da yawa. Amma shi manzan Allah sallan nafilan dare wajibi ne a gun manzan Allah duk daren duniya. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Duk daren duniya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi tahajjudi, sai yayi qiyamul layl. Na'am. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya ce sai da na himmatu da na zauna in bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ma yana nuna maka annabi yakan yi qiyamul laili wanda yake yakan daɗe cikin qiyam din, ya daɗe yana tsaye, sannan ya daɗe yana ruku'u, sannan ya daɗe yana sujuda, sannan ya daɗe yana ibtihali, yana magiya, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا جرير عن الأعمش نحوه. سفيان بن وكيع يا بام لاباري دقا جرير دقا الأعمش نحوه إلين ونن حديث. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري حدثنا معن حدثنا مالك عن أبي النضر عن أبي سلمة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا فيقرأ وهو جالس، فإذا بقي من قراءته قدر ما يكون 30 أو 40 آية قام فقرأ وهو قائم، ثم ركع وسجد، ثم صنع في الركعة الثانية مثل ذلك. Daga Ishaqu ibn Musa al-Ansari, ma'an ya ba mu labari daga Malik, daga Abu Nadr, daga Abu Salma, daga Aisha radiyallahu anha, manzan Allah ya zamo yusalli jalisan, yana sallah a zaune, nafila yana yin sallah a zaune. Fa yaqra wa huwa jalis, ya karanta Qur'ani yana zaune. Fa idza baqiya min qira'atihi qadara ma yakunu 30 aw 40 aya, in ya karanta gwargwadon yanda saura aya 30 ko aya 40 yayi ruku'u, sai annabi ya miƙe. Fa yaqra'u wa huwa qa'im, sai ya karanta sauran a tsaye. Summa raka'a, sai yayi ruku'u, wa sajada, sai yayi sujada. Summa sana'a fi raka'ati thaniya misla zalika, sai yayi irin haka a raka'a na biyu. Kun ga wannan duka yana nuna maka sauƙi na addini. Idan ka gaji da tsayuwa, to ga Aisha radiyallahu anha ta faɗa mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare yakan yi ibadan sama a zaune, ya shiga sallan nafila, ya karanta Qur'ani, ya karanta, ya karanta, in saura aya 30 yayi ruku'u, sai ya miƙe a tsaye, sai ya karanta 30 ɗin, sai ya yi ruku'u. In ya yi ruku'u ya yi sujuda, ya taso raka'a na biyu ma ya yi a zaune, sai ya yi kusan yin ruku'u, sai ya tashi ya karanto ayoyin da ba su iya 30 ba ko 40, sai ya yi ruku'u, ya sujuda, sai ya sallame. Wannan yana nuna maka sauƙin addini da kuma babu wahala cikin mutum ya kallafa ma kansa abin da ba zai iya ba. Mutum ya ɗauki daidai gwargwadon abin da zai iya. Ku zu min al'amali ma tutiquna fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ku ɗauki abin da za ku iya cikin ibada, dan Allah baya kosawa sai idan ku kuka kosa. Allah baya gajiya sai idan ku ne kuka yi iya abin da kuke da iko za ku yi. Muna fahimta ai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi wannan nafila din. Kuma daga cikin nafilolin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya ce mutum in ya samu iko ko da sau ɗaya a rayuwansa ya yi, kar mutum ya zamanto bai taɓa yi ba, ko kuma kullum ya yi in yana da iko, ko a wata ya yi sau uku, ko a wata ya yi sau ɗaya, ko a shekara ya yi sau ɗaya, ko a rayuwansa ya yi sau ɗaya, shine salatu tasbihi. Mutane suna yawan tambaya a kai salatu tasbihi. Yanda ake salatu tasbihi shine nafila ne.
Raka'a huɗu. Idan mutum ya kabbara, ya karanta Fatiha, bayan ya karanta Fatiha ya karanta sura, duk wanda ya samu. Wasu dai suna karanta kul huwallahu, amma duk abin da ya samu na sura mutum ya karanta. Sai ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai yayi 15, sai yayi ruku'u. In yayi ruku'u ya karanta 10, ya taso daga ruku'u ya karanta 10, ya yi sujuda ya karanta 10, in ya taso daga sujada ya karanta 10, ya sake sujuda ya karanta 10, sai ya sake miƙewa. Bayan ya karanta Fatiha ya karanta sura, sai ya sake karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Wasu kuma sun ce subhanallahi wa bihamdihi kawai, haka suka faɗa. Sai ya yi 15, ya yi ruku'u ya yi 10, ya taso, sauran duka goma goma, a tsaye ne kawai ake yin 15. Sai mutum ya yi wannan raka'o'i guda huɗu ɗin sai ya sallame. Wannan shine salatu tasbihi, wanda wannan salatu tasbihi ɗin yana maimakon gafara wa mutum na zunuban rayuwarsa gabaki ɗaya. Wannan salatu tasbihi ɗin, ana fahimta ko? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, ya ce mutum in yana da iko duk rana yayi, in bai da iko yayi a wata sau ɗaya, ko a wata sau uku, ko a shekara sau ɗaya, ko a rayuwarsa sau ɗaya. Shi ma yana cikin sallolin nafila. Na'am. حدثنا أحمد بن مني حدثنا هشيم حدثنا خالد الحذاء عن عبد الله بن الشقيق سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن تطوئه، فقالت: كان يصلي ليلا طويلا قائما وليلا طويلا قائدا، فإذا قرأ وهو قائم ركع وسجد وهو قائم، وإذا قرأ وهو جالس ركع وسجد وهو جالس. أحمد بن مني يا بام لاباري دغ هشيم daga Khalid al-Hazza daga Abdullahi ibn Shaqiq, na tambayi Aisha dangane da sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ana nufin sallan tatawwu'i kenan, sallan nafila. Sai ta ce kana yusalli laylan tawilan, yana sallah tsawon dare, wa laylan tawilan qa'idan, yakan yi sallah a tsaye tsawon dare wani lokaci, wani lokaci kuma a tsawon dare yayi a zaune. Fa idza qara'a wa huwa qa'imun raka'a wa sajada wa huwa qa'im, in yayi karatu a tsaye to dai yayi ruku'u da sujada yana tsaye. Wa idza qara'a wa huwa jalisun raka'a wa sajada wa huwa jalis, in yayi wato karatu yana zaune to da ruku'u da sujada duka a zaune zai yi. Ma'ana in a zaune ne sai yayi ishara haka, ya durkusa haka, ya yi ruku'u kenan, ya taso, ya tashi daga ruku'u kenan sai ya yi sujada, ya yi sujada kenan sai ya taso. In kuma a tsaye ne sai ya yi ruku'u kamar yadda ake yi, sannan ya durkusa ya yi sujada kamar yadda ake yi. Kun san shi ibada na sallah babu wani lokaci ko wani yanayi da aka maka uzuri aka ɗaga maka kafa wai ba za ka yi ba, babu wannan. Shi yasa sallah ita ce alfaisalul fariq, ita ce yadda ake gane mutane da wanda ba mutane ba. Ta nan ne ake gane musulmai da arna, al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah. Ta nan ake gane mai rabo da mara rabo. Domin sallah in baka da lafiya ba za ka iya yi a tsaye ba, an ce ka yi a jingine. In ba za ka iya yi a jingine ba, ka yi a zaune. In ba za ka iya yi a zaune ba, ka yi a kwance. Kai sallah akan yi ima'i da ido in kana cikin hankalinka ba a ɗauke maka sallah ba, da idonka.
Wannan annabin nan in yayi a zaunen sujada ma ima'in ne ko kuma?
Ba ima'i ba ne wannan, durkusawa zai yi. In yayi a zaune ba ima'i ba ne wannan. Muna faɗan matakan da in dai mutum yana cikin hankalinsa to ba a taɓa ɗauke masa yin sallah ba. Ima'i da idonka za ka na yi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, haka da idonka za ka na ishara har sai ka yi sallah, ba wani ɗaga kafa a kai. Don haka ba wani dalilin da zai sa ka ga mutum yana yin wasa da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ya same shi yana kuka. Annabi yana cewa mala'ika Jibril, ya Jibril, al'umma na suna wasa da sallah, al'umma na suna wasa da sallah. Mala'ika Jibril ya ce, ya Rasulullah, akwai lokacin da al'umman ka za su zo tsakaninsu da sallah kawai, wato ba wai tsakanin mai ibada ne da ganawa da Allah ba ne, kawai suna yin sallah ne babu nutsuwa, babu i'tidali, babu cika komai da komai, kawai suna yin sallah ne a matsayin wani abu na gargajiya kawai. Kuma muna zamanin Mafi yawa mun ɗauki sallah kawai gargajiya ne, mu zo mu yi saboda in ba mu yi ba za a tsane mu a bi'a mu, a environment mu, a ce mana arna. Ba mu san a ce mana arna, ba mu san mu saba a araf namu. To kuma ita sallah ibada ne, so ake yi ka samu gardinta, ka kusanta da Allah. Don haka duk wanda kaga yana sallah, sallah bai hana shi alfasha ba, bai hana shi munanan ayyuka ba, bai hana shi cin haramun ba, to sallar nasa bai masa amfani ba. Duk wanda kaga yana sallah baya kula da haƙoƙin mutane, baya cika ruku'u da sujuda da sauransu, to da kaga duka sallan dai gayi nan gayi nan ne kawai, ba yana kula da haƙƙin Allah da abin da Allah Ubangiji ya ce a cikin sallan ba ne. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji a wannan hadisin na Sayyidatuna Aisha ta ce a zaune, in a zaune ne manzan Allah zai yi ruku'u da sujada a zaune, in a tsaye ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ruku'u da sujuda a zaune. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري حدثنا معن حدثنا مالك عن ابن شهاب عن الصائب عن يزيد عن المطلب بن أبي وضاعة السهمي عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله يصلي في سبحته قائدا ويقرأ بالسورة ويرتلها حتى تكون أطول من أطول منها. Daga Malik, daga Ishaqu ibn Musa al-Ansari, ma'an ya ba mu labari daga Malik, daga Ibn Shihab, daga As-Sa'ib ibn Yazid, daga Al-Muttalib ibn Abi Wada'a As-Sahmi, daga Hafsa matan manzan Allah. Sai da tana Hafsa matan manzan Allah ta ce manzan Allah ya kasance yana yin sallah fi subhatihi, a nafilansa. In aka ce subha shine sallah na tatawwu'i, sallah da ba dole ba. To yakan yi a nafilansa, yakan yi sallah a nafilansa, sallar nafila a zaune. Wa yaqra'u bis sura, sai mu ji yana karanta sura, wa yurattiluha, yana rera sura ko yana jera suran, yana bin suran ɗaya bayan ɗaya yana jerawa, hatta ta kuna atwala min atwala minha, har sai ta fi tsawo daga suran da ta fi tsawo daga ita. Ma'ana yadda manzon Allah yake jan karanta suran, to sai an karanta suran da ta fi ta tsawo ma an ƙare, manzon Allah bai ƙare karantawa ba, sabila da yana tadabburi na ayoyin da suke ciki. Da kuma dan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana yin nafilan dare, duk lokacin da ya zo aya na rahama sai ya tsaya ya roƙi Allah rahmansa. Duk lokacin da ya zo aya na azaba sai ya tsaya ya roƙi Allah gafara, kuma ya roƙi Allah tsari daga azaba. Shi yasa addu'an da ya taro dukkanin aljami'u li jami'il ad'iya shine addu'an manzon Allah na Allahumma inni as'aluka alkhaira kullahu ajilahu wa ajilahu wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi. Allahumma inni as'aluka alkhaira ma sa'alaka minhu abduka wa rasuluka an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'azaka minhu abduka wa rasuluka an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana daga cikin addu'o'in da sun tattaro addu'o'i gaba ɗaya. Dan ka ce kana roƙon Allah ya baka dukkanin alkhairi wanda annabi ya roka, kana neman tsarin Allah daga dukkanin sharri wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce yana yin sallah a zaune kuma ya karanta sura, yana karanta suran da kaɗan kaɗan, yana tartilinsa har sai wanda zai karanta suran da ta fi ta tsawo ya gama karantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gama ba sabila da tadabburin da yake cikin ayo. Za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Akwai wanda suka turo da tambaya akan a sake musu bayani akan yadda ake istikhara. To yadda ake istikhara manzon Allah ya karantar. Istikhara shine kana neman zaɓin Allah akan abin da ya fi maka alkhairi, ko a neman aure, ko a kasuwanci, ko a wani aiki da zaka fara da sauransu. In kana neman ka san meye abin da ya fi alkhairi, to ga addu'an da zaka yi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ya ce in kana neman zaɓin Allah to ka yi sallah nafila raka'a biyu. Bayan ka yi sallah nafila raka'a biyu sai ka ɗaga hannunka ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim. Allahumma in kana hadha al'amr, sai ka ambaci sunan al'amarin. In aure ne sai ka ambata, in mata ne da ka aura sai ka ambaci sunanta. Khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri faqdirhu li wa yassirhu li. Wa in kana hadha al'amr, sai ka ambaci sunan al'amarin.
Sharrun li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri fasrifhu anni wa abdilni khairan minhu. Haka manzon Allah ya karantar. Idan ba za ka iya da Larabci ba, za ka iya yi da Hausa, sabila da Allah na jin kowane yare. Ya Allah, ina neman zaɓinka da abin da ka zaɓa mu, ina neman ƙaddaranka cikin ikonka, ina roƙonka daga falalanka mai girma. Ya Allah, idan ka san wannan al'amari, sai ka ambaci sunan al'amarin, alheri ne a gare ni a addinina da rayuwana da ƙarshen al'amarina, Allah ka ƙaddara mu. Ya Allah, idan wannan al'amari sharri ne a gare ni a addinina da rayuwana da ƙarshen al'amarina, ka kore shi a gare ni, ka canja min da abin da ya fi alkhairi. Manzo Allah ce in kai nafila raka'a biyu kai wannan addu'an, to insha Allahu ko a mafarki ko a faɗake ko a tunaninka, za ka ji zuciyanka ya fi karkata zuwa ga abin da shi ne mafi alkhairi a gare ka. Saboda haka wannan shine addu'an istikhara. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.